Shehu Azhar da ya yi arba da Shehu, ya hau mimbari zai juma'a, yana kan mimbari yo, ya sauka ya doki sandan hutuba ya mika wa Shehu Ibrahim. Shine baki mutum guda ɗaya tak wanda ba azhariyun ba, amma ya shiga Jami'atul Azhar aka kaddamar da shi ya yi hutuba ya ba da sallar juma'a. Ido aka suka yi ba fira ba tukun. Shehu Azhar a Masar, wanda tun shekara 1000 da ya wuce suke da jami'a wurin nan, wanda har gobe kowa ya san wanda ya karatu Masar ya isa. To a Shehu Azhar a Masar da ya arba da Shehu ya mika mai sandan hutuba, ya ba shi jagoranci. Ta'asis da aka yi na Rabitatul Alamil Islami, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu su suka kafa shi. Wayannan malamai sun sallama mishi. Ya tafi Karachi daga menene Pakistan, ya hadu da manya-manyan malamai. Bayan darika ba ne wo, yana cewa wai wurin ma kuma na bar masoyana, in ji Shehu Ibrahim. Ai masoyan shi, ai ya gamu da musulmin kirki ya gamu da masoyin shi, ba shi kana darika ba balle kai faidan shi.
Wane ne wali?
Waliyi ka'ida guda biyu gare shi. Muna da waliyi ami, muna da waliyi hasi. Ka san mu Tijaniya haka muke. Wani lokaci ya kamata mu dan jefa ka ne sai abin. Ina daga cikin mutanen da ban son muna magana cikin abin da ke da gumud. Shine abin fili yake. Me yasa muke abin ganga muke kawo wayansu kalmomi da wayansu terms da other people ba su understand? Me yasa ba mu yi shi wadihan fili? Amma waliyi Qur'ani ya ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suna kiyaye sabon Allah. Kalmar waliyi yana da waya da manoni da yawa, amma wanda muke maganan shi yanzu, mu ce wani waliyi ne, ma'anar shi majibincin lamari, wanda Allah ya jibinci lamarin shi, wanda Allah ya jibinci lamarin shi. Ai kaga kowa ma Allah ke jibinta lamarin shi, amma a cikin bayin Allah akwai wanda Allah ya jibinci lamarin su fiye da wa'ansu.
Kamar ya Kamar ya ke?
Duk wanda ya sha ruwa Allah ya bashi. Ko ba haka nan ba? Amma wani ruwan shi shi da ya bi ta hannun wani, wani kuma ruwan shi daga Allah madaukakin sarki yake, ba shi ya bi ta hanyar kowa ba. Wani abincin da zai ci yau, shi dai an ba wani ya bi wurin shi ma ya je karɓa. Amma wani abincin da zai bi yau, Allah ya buɗe mishi kofan da shi da kanshi yake samu abinci. To haka a cikin ilimi yake. Wani shi ya je makaranta ya yi karatu shekaru, wani kuma in ya koyi kaɗan aka buɗe mishi ƙofa, sai ilhama na zuwa daga Allah madaukakin sarki. Shi yasa waliyi ami duk mumini takiye waliyi ne, amma waliyi hasi shine wanda ya samu saduwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ba ta hanyar an gan shi ko an gan mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafalki na gaskiya ɗaya ne daga cikin an kashi 1 cikin 70 na annabci, wanda mumini na gari yake gani ko a gamishi. Wani ya gan manzon Allah ya baka bushara, ko kai da kanka ka gan shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kololuwan abin da muke nema.
Ka ga manzon Allah.
Ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ka gan shi cikin kwana.
Cikin kwana.
In Allah ya taimake ka ka isa, sai ya bayyana maka zahiri.
Sheikh Abu Sheikh.
Wataƙila wani maudu'i ne daban wani lokaci insha Allah.
Ina ina bayyana muku fili fili.
Amma Annabi Muhammad, ba zan taba da'awan cewa ni ya bayyana mini fili zahiri ba, bai taba ba, ba Tijjanawa ba, ma kowane musulmin kirkin da ya kai ya haka, idan manzon Allah na son ya sadu da kai, zai bayyana maka. Menene? A sosai sosai. Yanzu akwai tun da aka yi duniya har ma duniya za ta kare, akwai irin Annabi Muhammadu ne?
Babu.
An yi annabawa kamanin shi ko ba yi annabawa ba?
An yi.
Sun mutu ko suna da rai?
Sun mutu.
Da suke son su gamu da shi, sun zo sun gamu da shi ko ba su zo ba?
Wannan ai ba da jiki ba ne.
Da menene?
Da ruhi.
Masha Allah.
La masha Allah.
A ina suka gamu da shi? A wani tafiya? A tafiyan Isra'i ko?
Haka.
Tafiyan Isra'i da ruhi ya kai ko da jiki?
Akwai wani aboki na ya ce da ruhi.
Masha Allah, da yana nan da na ji daɗi. Amma ka ji da kyau, wayadin Alkur'ani da ya yi maganar Isra'i, idan da da ruhi ne da ba matsala fas, da duk mushkilatin da aka samu ma da ba samu ba. Yanzu daga nan idan kai mafalki ka je bisa ka komo, she me ka ce mini ka yi bacci ka yi mafalki, sai ce wallahi karya kake yi.
Ya yi kai mafalki ka je bisa ko ba zai yi ba?
Zai yi.
To me yasa manzo Allah aka karyata shi Isra'i inda ya ce mafalki ne? Me yasa suka ce karya ke inda ya ce mafalki ne? A da ya ce mafalki ne ya ta ba wani ya karyata shi ba. Amma da aka karyata shi ya nuna cewa ba zance mafalki yake ba. Sannan nasi Alkur'ani ya ce subhanallazi asra bi abdihi, ba bi ruhi abdihi ba, ba da ran bawana ba, da bawana. Kalman bawa shine abin da ke, menene bawa ne? Mai hidima. Da me ake hidima? Gangan jiki. Kaga daga nan ya ishe ka cewa ka san kamar Isra'i.
Da kana ga ma aboki na. Zan gaya ma.
Wanga shine wedding Alkur'ani. Alkur'ani ya ambaci kalman al'abdu, bawa. Gangan jiki shine bawa, domin ma'anan bawa shine yin hidima. Ba zai yi a kira ruhi bawa ba.
Rana guda na kira shi Ya zo nan gaskiya sai in kira ka.
Insha Allah, no problem. Amma na san akwalin da ke ciki, da na san dalilan da suke doka suke dogara kai. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wa shajarata mal'unata fil qur'ani wa nu'arifum fama yaziduhum illa dughyanan kafura, a suratul Isra'i. A cikin wannan sura guda guda, ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan. Wataƙila insha Allah za a aika maka audio. Na riga na yi talili wayannan ayoyi shekaru 4, 5 da suka wuce, da ikon Allah.
Insha Allah, isa shi wali ne, shi na ya ga manzo Allah.
Yana kai wannan martaba insha Allah a mafalki, ko shi ya gani ko a gani mishi, shi a bashi bushara. Domin ka ji ayan da Allah ya ce inda muka samu wali aya asi cikin aya guda gudan ne, ami da asi cikin ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Wayannan shine ayan yayi wani abu, ayan ya cika ko? Masha Allah. Da ina ake samu kuma Allah madaukakin sarki yana ba su bushara fil hayatid duniya, tun a nan duniya tukuna kamin lahira, tun a nan duniya. Shi sa waliyai hasi suna samun bushara tun a nan duniya tukuna kamin a ce can. Babban busharan da zaka samu, ka samu ganin Annabi Muhammad ya gaya maka irin matsayinka a gun Allah, ko wani ya gani maka shi.
Ba ka gani kuna push maganan ga saboda ku da kanku kun san maganan ku na Shehu Tijani ya ga manzo Allah nan, in ba ku yi haka nan ba, ba ku yi ku defend shi.
Ok, gaskiya ka yana yiwa mutum ya yi wannan tunani. To amma kamin Shehu Tijjani ai akwai hadisin manzon Allah, ko dai Buhari ya tattara hadisin shi tukuna aka haifi Shehu Tijjani ko?
Haka.
Aha. Man ra'ani fil manami fasayarani fil yakza fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi. Wanda
Yana nufi kiyau.
Okay, kiyom.
Yana nufi yakza.
Kamin aje kiyoma ma, tun kabari ma kowa shi ya ga annabi. Sannan kuma idan kiyoma ake nufi, menene tasisin don ka gan shi a nan duniya? Kiyoma da kowa da kowa, manzo Allah yawa minbari sai kowa ya gan shi, shine macucin kowa. Sai sa babu wata dalili karina guda ɗaya da yake nuna cewa shi kiyama. No, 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 karama ce. Idan Allah ya so mutum zai gani. Akwai sahabin Annabi Muhammad a wurin yaki yana cewa ya tara aliya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wurin yaki, bayan manzo Allah ya koma ga Allah, sai kaga ya shiga cikin arna yana sai ya zabura, ka gan shi cikin. Aka tambaye shi ya ce manzo Allah na bayyana mini a safin su, ina ganin kamar za su mai illa, shi in kai musu hari. Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo wannan hadisi kuma ya inganta shi.